Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da kuma wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan tattauna akan muhimman batutuwa, ya gayyato muhimman mutane su yi muhimman sharhi ko bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko ɓata suna ko taɓa shaksiyar wani da gangan. Haka zalika shiri ne da kan tsage gaskiya ko ɗacinta. Godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana yau ranar Attanin Shansu 31 ga watan uku shekara ta 2026. Kuma muna miƙa godiyanmu ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, masu aikowa da tambayoyi da masu ƙalubale da masu wato yin gyara idan sun ga kuskure. Haka zalika da masu zagi 'yan comment section ƙarƙashin jagorancin Ahmad Makera. Haka zalika muna godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu waɗanda suke taimakawa don ganin shi wannan shirin koyaushe ya zo gare ku. Musamman Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da kuma Alhaji Yahaya Baban Yara na Sakkwato. Akwai Hali Custom shi ma daga Sakkwato. Idan muka je Abuja akwai mai gida Alhaji Ali Mai Zinari da kuma wanda yake Gwagwalada.
Lafiya, lafiya, don
Allah sai shi na ya dawo.
Yana to ina mai barka da dawowa.
Suleiman Sarki Ma ya dawo, Shansu.
Masha Allah.
Da Abubakar Bodinga. Haka zalika muna miƙa godiyarmu ga wato ilahirin jama'a jihar Kano, muna ƙaunar ku, muna da ra'ayi da ku, kuma muna gaishe ku kyauci ta ciki da waje, da Katsina, Maiduguri, Kaduna, Abuja, Sokoto, Kebbi, Zamfara, wato Nasarawa.
Sosai. Sosai. Gaskiya yana ina ganin ƙauna wurin Kanawa wai wai wai.
Kai duk dai jihohin- To duk jihohinmu na arewaci da kudanci da yammaci na ko'ina cikin Najeriya muna musu godiya ta musamman.
Masha Allah. Na'am, tabbas.
Haka zalika in muka dawo nan ƙauyen Sokoto akwai a Coach Sanusi wanda kuma shahararren dan wasan nan Buba Kiski na Tudu, wanda ya yi tashe sosai kuma ya ba da tashi gudunmawa ƙwarai in ana magana harkar dambe. Wato ko da yaushe nakan buɗe shi wannan shiri da jinjina abokin aiki na, saboda shi ma ya ba da tasa gudunmuwa sosai lokacin da yana harkar dambe. Amma makiɗi Ali Kwasgara ya ce a sosa mata ya faɗi, mai kafiya Musa ya faɗi, nan Isa Kasa ya faɗi, ɗan Bahagon Balan Gombe ya faɗi, na Aleka ya faɗi, na Malikawa ya faɗi, Dogon Auta ya faɗi, Shagon Alabo ya faɗi, sai ya ce kuma Shagon Niga ya faɗi. Shamsu Shagon Hassan Niga, mai maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan kowa na cikin koshin lafiya.
A Shamsu, akwai tambayoyi da aka yi mini.
Na'am.
So wanda kuma ya zama wajibi mu ba da ansa, amma kuma bai zama wajibi ba. Ina ake samun Jens Ice Cream? Mutane suna ta tambaya.
To gaskiya Yawa shine magana, amma lalle lalle shagon kowa ba za mu sake bari Saboda ba gano muka zo ba.
To ku je duk inda aka sai da ice cream ana sai da shi. Eh, ba mu tallata mu kowa shago ne. In kana son mu tallata shagon ka, yawa, in kana son mu tallata shagon ka, ka taho bancan Jens Ice Cream, in kana sai da wani abu ciki kuma ka faɗi mu tallata ma, ko ba gaskiya ba?
Sosai. Tabbas.
To amma dai shi wannan Mutane suna ta kira suna cewa yara sun ba kuka da daddare har da rana.
Akan fa farashi mai sauƙi ne. Alhamdulillah.
Duk zahin da ake sai mai gida kawai shi lallaba ya ce ya sau mai
Haidar ba ka ta kuka Haidar yanzu.
Haidar ya ba kuka.
Ai jaruman bala'i ne wa.
Ramadan ya Ramadan ya ba kuka.
Ramadan ya ba kuka. Shi Ramadan ma yanzu ya koma kamar wani wali yayi. Kullum sai cikin gida mana.
Shamsu, abinda ya ja hankalin mutane daga shekaran jiya zuwa har yau da wannan lokaci da muke magana da kai, da kiraye-kiraye, wani ma sai shi nuna umarni shi ka baka.
Wallahi akwai wanda kira ni. Dole dole ku yi magana.
Yawwa, akwai wanda ya abin ga ya ce ya ba ce in ba da lambar ka. Wai kai ya san dan take kake da ce a Shamsu shi gaskiya ka faɗi, babu magana wai ka zuga shi ka ce shi ba daidai ba.
A shi ba ga Ai shi ne ai.
Duk ba ta taso ba. Eh.
Wai shi abin da yake so kawai in kawo mutane da wani, amma wallahi ba ku san Allah ba da sauransu.
Eh. Kuma ya ce
In tara mutane a zo a yi zanga-zanga, wallahi duk girgima da za a yi sai an ba wata mamaki.
To ya ce in da shi na Kano wai da ba a ba da kisan nan ba ƙara za shi, nace to wa zai ƙara, Femi ko ɗan Liti? To amma dai alhamdulillah Shamsu, ina ganin sako ya kai.
Ya kai cikin Kano, ya kai ko ina na faɗin Najeriya a shirin da muka gabatar jiya.
Insha Allah. Insha Allah.
Tabbas ina da tabbaci ya kai ga shi kan shi ciyaman ɗan Litinin ya fito ya bayani.
Daga bayanin da na tabbatar da ya gani.
To kuma bayanin dai yanzu shikenan, babu rigima, ya gamsar da kowa ga
A kai, ina mai na wace irin maganar gamsarwa?
Ciyaman na hannun dama kana ya Bai gamsar da kai ba.
Kai dai gamsar ai a koyo shi akwai wani abu kwara ɗaya. Kamar yanzu da yake matsayin misali mai gida na. Yau a zo a ce maybe an yi wani abu ba daidai ba. Ko da shi ya yi Idan na ce ba zan faɗi ba, to kaga abin ya koma wata magana daban.
Ka kasa faɗa mai gaskiya ba ka kamna ta. Gaskiya ne.
To amma magana ta gaskiya ni na farko kafin in je ga maganar zan jinjina mai. Wannan damben kamar ga yanzu a wannan lokaci babu damben gaba a shi.
Najeriya kan babu damben gaba kamata.
Aka zo a dukkanin wasannin da aka yi tsakanin Autan Mamman da Garkuwar Cindo. Kaf waɗanda aka yi daga bayan nan na cikin gidan aka yi shi.
Gaskiya ne.
Duba da akwai ƙungiya Sokoto, Katsina, Maraba, Kaje ga sunan dai Lagos, gidan Aminu Kwara Goje, duk wani abin nan. Amma ne babu wanda ke iya haɗa wannan damben sai ɗan Liti.
A'a. Ana a'a ban yarda da kai ba.
Zan ce ban taɓa ganin wani ya attempt na haɗawa ba.
Ba a dai ba, kai dai a baka za cikin gashinta, babu gidan damben da ba su iya shirya wanga dambe, wallahi. Wallahi tallahi.
To shi dai ni dai shi ne ga yayi.
shi dai shi ka shiryawa yanzu. Kakka
To me ya hana masa? Wallahi kasuwanci ne, kowa na so. Tun da shekaran jiya akwai bawan Allah da ya ji daɗi sai ya ce ya sa shi gida ne.
Gaskiya ne. Mu dawo kan magana.
To, da haka na jinjina mai.
Amma abin da zan gaya Idan dama ta samu, ana iya yi ne Kano, ana iya Katsina, ana iya yi Alaba, ana iya yi Marabayyan ya gidan ɗaukan wansa, ana yi diye diye.
A ɓangare ɗaya.
Diye diye ne kawai ba zai, saboda shi Garkuwa ya ce ba zai sake dambe diye diye ba.
To ai ni katse ni kai. Ai ni abin da yasa ka ji na yi wannan maganan ne da ni ce ba iyawa, to bare tun da ka tsayar da ni.
Sakkwato ma ana iya
Ina so ne sauran gidajen damben kowa ya zuciya ya haɗa ni. Kai kuma ka zo kan ina so in wuce da magana, kana so ka magana.
Ya ce To, wuce.
Ah, ban gamsu ba.
Ka gamsu da bayanin da ɗan Liti ya Ah.
Na farko dai a shi can wallahi ya bani dariya ba ya bani mamaki.
Gaskiya ne.
Ke magana a lokacin da a ce Femi ya tsaye da damben kaza zai iya faruwa da shi. Yanzu don Allah. Don Allah Femi ya tsayar da wasa.
In ya fara kisa a ce wai yan arewa za su ga laifi ne.
Eh, cewa wai la ilaha illallah.
Wai ba wa Garkuwar Cindo flat ba kai ciyama.
Daya. Wai da yan arewa su ma za su yi complaint din cewa wai don dai an ga za a yi ma Garkuwar Cindo flat ne shi yasa aka tsayar aka ki tsayarwa. Saboda yan aka tsaya an ka ce an ba auta wancan ha ba dai fi sabilillahi
Irin hujjar Zulkarnain ya ce shi.
Dambe idan dai haka ana magana ta dambe na cewa wani zai iya samun matsala, misali kamar shi Femi da nake magana. To idan dai har Femi zai iya samun matsala kamar yadda yake bayani a damben jiya, ba tun jiya kamata ba. Mutum ya kai mutum 10,000, ga wasu waje babu wurin shigowa damben sarauta final. Ali Kanin Bello bai mai Takwasara dogon dogon dogo. Femi ya hana. Me aka yi?
Komi ba a yi.
Don Allah ko ƙaramin yaro yana ɗaukar magana
Wanda ke nuna cewa suna da zaman lahiya cikin wannan gidan dambe ba a taɓa bugun refari
To wannan can ba wannan uzuri ba, ba wannan uzuri ne ba.
Ba a karɓe ba.
Saboda completely ko ƙaramin yaro bai karɓa wannan uzurin. Wallahi duk ba aka ci mutum damben sarauta ba. Final ɗin nan. Shi dai na san gidan shi wallahi bai taɓa cika kamar ranar ba. Kuɗi aka ƙara amma mutane na waje kuma suna jira da bala'i sai sun shigo, aka ta ƙara kuɗi. Amma aka zo aka bige dogon dogo. Aka hana. Sannan sai aka sake dawo aka ci gaba da wasa. To balantana wannan wasan da an ga wani ai har ya taɓa. Dan an tsaye an ce gashi na wani ya buge wani, shikenan sai lokacin za a yi faɗa. Mutum dubu nawa ke cikin gidan damben ranar?
Akwai mutane.
Na rantsa da girman Allah ranar damben sarauta mutanen da ke cikin gidan nan sun kai biyar ɗin wayanda ke nan damben Autan Mamman da daga Kwacin. Ina son mutane su fahimta. Wallahi har ƙasashen waje an zo. Da haka ni dai wannan uzurin bai karɓu ba. Sam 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 sam, ciya manya ya nazari wannan ba haka completely ma bai kamata ma a biyo ta wannan hanyar ba.
Gaskiya ne.
Tun farko idan da haƙuri ya ba da kawai shikenan. Eh, yawa duk da hankurin ba wai abin nan ne ba. Saboda me yanzu shin an yi magana wace hanya an ka biyo don gyara ba kai abin da ya kamata mu ji ciyaman ya yi bayanin cewa an ɗau mataki kaza da kaza. Duba da cewa dai ba ya jima a cikin wannan lalura, shi ba yaro ba ne ba a cikin ta.
Ni abin da na sa rai shine mu ji dokar dambe.
Yawwa.
Mitacce game da dambe kisan da aka yi.
Gaba ɗaya to shi Gaba ɗaya bai ma yi magana ba.
Kuma kaga shi bai riga ya ce kisan nan ba kisa bane.
Ya yadda kisa ne. Ya yadda kisa ne shi a issue ɗin shi. To amma yanzu a dokar dambe mai ta tanada babu abin da ciyaman ya faɗi. Fi sabilillahi, duk wanda zai ba ciyaman shawara idan ana tare da Allah a riƙa ba shi shawara abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Bai yiwa a zo a ce ya hau ya yi wannan bayani, wanda bayanin kuma wani ɗan ƙalubale ne wanda kila a wuraren mu nan. To kuma wannan ƙalubalen sai ya zama kuma ba gaba ɗaya shi ma ba a yi shi akan bigiran shi ba. Tun dai na san cewa lalle lalle tun da ba a kashe, tun da ba a taɓa Femi ranar da damben sarauta final ba, ban san wani dambe da za a ce wai yau in Femi ya yi kaza ba za a yi kaza ba. It's unacceptable. Wannan uzurin ciyaman ya daina ma ya daina yadda da kwatantuwa da wannan irin uzuri. Gaskiya ya riƙa hitowa ya faɗi ga ka'ida abin da an ka ce, ga kuma matakin da za a ɗauka don gyara haka. Na yi magana ta social media, a riƙa dubawa. Amma da har ciyaman ya magana ce ya ƙare ba, bai ce za a ci gaba da dubawa ba.
Gaskiya ne.
To dan Allah yanzu me ake? Okay, za a al'adar cikin da haka za a ci gaba. Ba wata magana. Haka din za a ci gaba ne kenan.
Shamsu, wannan damben ya ƙara ƙamari, ya ƙara zafi, Shamsu. Saboda wai an ce an maida damben na ₦500,000, za a yi shi ranar Lahadi idan Allah mai komi mai kowa ya kai mu. Shamsu,
Na'am.
idan za a yi wannan dambe, waɗanne matakai kake ba ɗan Liti shawara shi ɗauka da shi da masu gudanarwa na gida ne? Su Nura sakatare. Eh.
To.
Kuma ya kamata a sa shi a wannan lokaci?
To, abin da ni dai zan ba su shawara game da sa damben shine, na farko, damben da za a yi na gaba.
Yana a ce yana shawa a yi ta sa shi kusa da kusa haka. Bai kamata ya ɗauki wata guda ba a sake yi ne ba.
Zai iya shawa. A'a, abin da ya sa shi gani yake kamar yanzu ana cikin zafi. To gwara biyu ne za a yi ba. Abu biyu ne. Kuma shi ciyaman ya zauna ya tunani. Amma kafin ka kai ko ina shine babbar shawara in dai har zai ji fa. Babbar shawara ta farko da zan bashi. Wannan final da a canza Femi, kar Femi ya hura damben da za a yi na gaba.
A ba Aminu ko Sale.
A ba Aminu. Wannan shine na shawara ta farko. Sannan kuma bisa ga tsakani da Allah, 'yan social media da abu ya faru kuma a zo sannan kuma kai ni na san ɗan Liti ma yana da matakan, yana da tsaro cikin gidan shi.
Yana da tsaro.
Duba da yadda mutane ke taro.
ba ta'addanci gida ne, eh.
Ta.
Ni na je kuma na yaba da irin tsarin da na gani, Shamsu.
Ka gani? To dan haka dan Allah, dan girman Allah a je akan ka'ida.
Da Sakkwato na an ka kashi kashin nan.
Kai, la haula wala quwwata illa billah.
Mu ma muna da tsaro.
Na rantsa da Allah da ba ma ban mai Allah ɗaya sai da za a yi.
Ko birnin Kebbi.
Alhamdulillah ko munan muna da tsaro, iya tsaro.
Eh, ko birnin Kebbi.
wanda ake kira. To a in birnin Kebbi ne ko in Argungu ne ma.
Inda Argungu.
In Argungu ne, na rantsa da Allah ko mai gidan nan ba zai fita gidan nan ba.
To.
Amma dai nan ɗin alhamdulillah wallahi ina yaba mai. Saboda idan zaka duba har dare ake dambe kuma peacefully cikin kwanciyar amma dai a canza Femi.
Kwarai da gaske, ba a taɓa kowa wallahi.
Duk babban wasan da za a yi da ɗan gurma da wanda aka san mutane na da ido a kan shi. Wallahi ka aba Femi ya buga ta. Amma ni dai abin da sani yau.
Idan an yi mai gyara zai gyara, ba wani abu ne.
Bai gyarawa, ba zai gyara ba Allah. Abu ne duk yayi duk aka yi sai mun zo nan mun tattauna mu abin nan. Kuma babban matsala shine ba a ɗauki mataki akan issue ɗin abin da yake ne ba. Idan na ce mataki ba yana mun yan kallo su mai wani abu ba.
Shi mai gidan mai
Shi dai mai gidan damben ya ba ina haka sai ya ba shi suspension na wata ɗaya cewa ba za ka sake hura wasa ba kuma ko naira ba zan baka ba. Ka gani, na rantsa da Allah idan ya dawo ba wai ko astaghfirullah ne.
A ba wannan magana. Shamsu.
Ko gundumi ya dawo dambe wallahi in dai har yayi ba daidai ba yana iya abin da ne ce I'm just giving you an example. A yo ai gundumi abin misali ne a ɓangaren gurmada.
Abin misali ne, to ka san wasu ba su da fahimtar kar suna iya cewa ka ci ma baban mutunci.
Ok, a to ni ba wannan ba da Ah.
Shi yasa ni ban ma son duk wani tsohon dan dambe ana kawo misali ne.
Ok, a to ni ba magana da nake bi kenan.
Ka san wani majira ya shike da kai baka ma yi laifi ba an ce kai ballantana aza.
Ai yanzu gundumi kamar duk kakarsa ne ko kuma uwa ko uba.
To duk kakanmu. Ni ma babana ne.
Yan aka zo yau duk abin da aka kai babanka ya laifi ba za ka ji abin nan ba za ka yi mai hukunci kai ka san ladab ya kai ladab.
To ka gani.
Shine ishin da nake ni ba ina nuhin wai na
To ballantana ni babana ne gaskiya, babana ne.
Na'am.
Shamsu, bari mu duba wani shi a lamari da ya shahi Autan Mamman, wanda wani shahararren masanin damben gargajiya kuma sapota na Autan Mamman ya yi min magana a kai. Yake cewa Autan Mamman yana ba shi shawa kuma Autan Mamman yanzu yana ba shi tausayi.
Ya ce, ranka daɗe, me yasa ka ce haka? Sai ce Autan Mamman kowai ɗan dahi ne ya zo bisa Autan Mamman zai bugu shi.
Lalle Sosai.
Ko waje ya yi baƙar biɗa ce.
Auta.
Autan Mamman in dai Kano zai je.
Kai dai mu je Auta.
Kowa dai Auta.
Na'am.
Ya ce amma ya fahimci Auta bai da mataimaka.
Shine magana. Shine magana da ina nake so.
Ya ce kuma Auta jiki ne da jini, ba injin ba ne. Ya kamata a ce Auta yana da mataimaka.
Sosai.
Ya kakkalli wannan maganar kahin mu duba mu gani, shin Auta yana da masu kama mai dambe ko babu?
To kayan ko ina. Hali Custom ina jinjina mai. Ko yanzu ga magana Hali Custom kuma still ta shigo.
Ta hito.
Duk wanda zai dahin shi ya riga ya san Kano zai isko a ta Mamman yayi da shi. Zai sauƙi.
Da ya dahi ne daga Mota kawai zai hau.
Da ya dahi ne wallahi tallahi ya sani. Sauƙi. Kano zai je same shi. Hali Custom, Allah ya kara mana yawa albarka.
Amin ya rabi.
Ita gaskiya dama haka take wallahi, ko bayan babu rayuwarka in dai gaskiya ce sai ta bayyana gaskiya ce.
ka Faɗi to dole.
To na jinjina ma Hali Custom. Mutane su sani Hali Custom yayana ne. Ba wai laƙe-laƙe ne ko kuma a wai kan hanya muka haɗu, a'a, yayana ne. Yayanmu ne har shi wannan ɗin.
Yayana ne.
To gaskiya gaskiya a watan Mamman bai da mataimaka. Sam.
A Kano.
Sosai.
Na'am.
Yanzu zan baka misali, idan aka ce misali Garkuwar Cindo. To ɗauki Dogon Bahagon Zayyanu jeho shi misali Shagon Auren Tunga. Autan Mamman, idan ka ce Autan Mamman a Jamus, ba na mataimake shi wanda kowa yana kamawa ya dambe da shi cikin manya?
Wanda yaron Autan Mamman ne?
Eh. Babu.
Wanda nan Kano babu.
Babu shi.
Kila dama dama ta hawa Junior Ramadan ne ma abin ɗaya mai sauƙi kila yanzu ko?
A to Junior Ramadan da
Tunda kuma Junior Ramadan bai tare ma Autan Mamman da.
Bai tare mai dambe don shi kan shi Junior kamar misali yanzu ai.
Zaman kai ne shi kai.
Zaman kai shi yake ai a idan ya ce to shi kullum sai ya yi. Misali Junior yana da kullum, to sai in biyu zai dawo yana yi. Amma yau Garkuwar Cindo misali gashi, misali idan ka ɗauko Dogon Bahagon Zayyanu misali kamar yadda na yi ma magana shagon Tunga ɗin nan ga sunan dai na tattare da shi misali.
Yanzu Gaba ne nan tsaye akwai Manu, Dogon Bahagon Zayyanu, akwai Abban Alika Oje, akwai suwa waɗanda da an ya mutso shi.
Akwai Manu ƙanin shi ne. Akwai Dogon Har ya hayan tana sai yana cikin filin.
Eh, yana ciki kuma duk ba su bari a taɓai.
To amma Autan Mamman fa? Autan Mamman fa?
Lallai Autan Mamman da an taddo shi ni ran nan na gani Dogon Dage ya kai gare.
Ta.
Biyun ɗan Sama'ila ya kai su hadda su Musa Shagon Ebola sun nuna kama za su yi.
To ka duba haka.
Kuma duk yi shi kai.
Yi shi ke.
Shi ho bai cewa bai yi.
Sosai. Yanzu Junior Ramadan zai dambe ba Dogon Bahagon Zayyanu. An tara Mamman an zo an za a kuma abin da mutum nawa zai dambe kenan ya ce zo ya tare Mamman. Auta dambe.
Gaskiya ne.
To Auta bai da mataimaka gaskiya a Kano ne.
Amma shi na da yara ko?
Yara? A ni Auta fa bai da yara. Bai da yara in dai hawa yana
Ko dai yana da yara amma ba su zama inda shike.
To ko ai akwai mutum guda da inda a ce yana can a yanzu. To from A to Z kowa yana iya yi da shi. Shine Bahagon Autan Mamman. To Bahagon Autan Mamman yana Kaduna.
Baki ko bari?
A fari dai.
Ta.
Fari dai.
Bakin yana Kano don in tabbatar maka na gane.
Wannan bai iya kare ma Autan Mamman komai wallahi.
Ta babban bai iya karewa sai ƙarami.
Komai Komai.
To Shamsu, Autan Mamman yana da yaro. Shi Bahagon nan da ka faɗi yaron Autan Mamman ne.
Sosai.
So amma bancin shi yanzu mun ga dai wani ya taso marbayanya wanda in ya samu gyare-gyare to kowan ga dai dole.
Ai shine ka je waye wancan in ya samu gyara ya zo normal ba wai me ba.
Wanda an marbayanya.
Gaba ɗaya duk wanda ka sani su dogon na rantsi da Allah babu wanda wannan yaron bai rigewa. Ai ko kusa wannan yaron ya samu gyara ba ka haɗa ma da wannan Bahagon Autan Mamman ɗin da ma muke magana, ba wai wancan babban ba. A wannan dai wanda bige ba shaban ci ganin jiya ba ka ma magana su.
Gaskiya ne.
Yaron nan gyara ne kawai ke nema. In dai har ya samu gyaran nan sai ya addabi mutane saboda yana da advantage gashi da zuciya kuma ga tsayi.
Yana da Ya samu.
Wallahi komai ya samu. Ai ka san tun kwanan baya nake ta ce ma ni fa na ga wani yaro su biyu ne na gani a Maraba da shi da Arma. Muke cewa wallahi na ga guguwa ta taso.
Har ma Autan Ramadan da shi wannan Bahagon Autan Mamman.
Sosai. Sosai. To shi Bahagon na Dogon Autan Mamman a yanzu ma akwai cikin ma 'yan damben nan manya waɗanda yana iya kama su dambe don ba da jama'a na ga bige Bahago Gogobi na gurma.
Ya tashi Bagobiri ya
Sannan na ga kashe kashe shi ya bige Abban Bahagon Alkawoji.
Wannan gaskiya ne.
Dan na ga kashe kashen shi to lalle shi dai wannan yaron dai. Wannan yaron dai. To lalle babban albishir ga shi Autan Mamman wanda na san ya sani wallahi.
In dai ya samu yara
Wallahi tallahi nan gaba kaɗan Autan Mamman yana da mai mariki wanda zai riƙa mai yaƙi kuma sosai. Kuma yaƙin ko da wa zai iya riƙa mai shi.
Saboda bai da sauƙi inda zaka ce ga makusa.
Za mu je wurin Idris Bambarewa, Shamsu.
Na'am.
Akwai magana wadda na ga ana ta yada ta a social media jiya.
Na'am.
Kusan maganan nan ni kaina ta kama hankali na, wadda tambaya ce wadda ya kamata in yi ma Ali Kanin Bello, kuma kai ma in yi ma.
Na'am.
Kila kansar da zaka ba su tana daidai da abin da kila a cikin zuciya ta. Ga yadda Ali Kanin Bello ka neman Sangwam ruwa a jallo.
Na'am.
Sun ka zo sun ka yi dambe na sahi shekaran jiya. Ya zo Bahagon Alka'oji ya buge shi da maraice shekaran jiya dai.
Na'am, sosai tabbas.
Jiya ta Sangwam ya tuɓe, ana yi ma Sangwam, ana yi ma Ali Kanin Bello kiɗi, Ali ya ƙi kama Sangwam a matsayi ne na mai nema na ruwa a jallo. Anya abin da 'yan kallo ka hasashe na cewa Ali ya kace ma yaron nan bai zama gaskiya ba?
To, ka sai ita gaskiya guda ce. Gaskiya ni ina ganin haka nan.
Tsakani da Allah. Wani mai can.
Ina ganin haka nan.
Na'am.
Gaskiya a rayuwa ta abin nan ce kenan.
Na'am.
Gaskiya.
Saboda ga yadda ya nuna shi na da yaron nan.
Ita kwara ɗaya ce ai. Kana ji, ita ɗaya ce. Suna ma cikin gidan dambe guda. An ce za a sa ma dambe na su kana da dambe, ya ce a maida min da wani. Shi nake so a maimaita.
Tun da gani gashi.
Gani gashi don muna nan. Ko kuma ko ga ba ma je neman misali. Kai ko yaushe ne ma ya ce ko yaushe shi yana yi ai. Ai wannan dambe ai na yamma ne aka yi. Kuma maraba ai akwai lokuta wanda ana damben yamma ai.
Akwai.
To ya ce ko kuma din next week din ma.
Tun da marece marece ya taba buge dogon dogo ba sai bane?
Aje haka. Sosai Sosai.
A nan marbayan ya.
A sosai. Shi ma da yamma ne an ka buge shi. Da yamma ne shi Bahagon Alkawo je bigi Alasan.
To.
Da haka ni tsakani da Allah jiyan nan wallahi har na koma gida da daraje sai da ce to wallahi an samu matsala.
Lahiya laushki.
Don in sarki ya ji tsoro wallahi tallahi na rasa da girman Allah ba da kowa kawo kai.
Lahiya laushki.
Wai.
Shi Ali.
Ai an hira da shi kuma ya bayani. Abinda ko bayani ne yake nuna wallahi a tekalon kuma shi cikin ma nasara yake.
Shi yasa bai kama shi ba cikin nasarar ta hana shi kan mai. Kanin nan naka hanya bai karye ba shi.
Wato ka zama wani abu da ke ga
Ka san matsalar ɗan adam, duk namiji shi na karyewa ko ina shi ɗoruban daga zuciya.
Kana ji, ka san matsalar sagon.
A'a.
Wallahi bari ga wani abu, idan da a ce wani ne akwai lokacin da alƙalan Bello ya riko shi ɗin nan. Da an ƙare.
Ƙarfin yaro ya ɓaci.
To mugun mugun ƙari ke gare da ka sauran doki.
Wallahi.
Sannan wallahi jewa hannun nan da yake.
Ina ga har ya kuce yaro bai bugai ba ko?
Na jinjina bai bugai ina samu. Na jinjina ma alƙalan Bello, akwai duka duka din da ya ma Allah ya canye. Wallahi na jinjina mai.
Gaskiya.
To in ma haka ce su tara wa Allah hankali tsakanin Allah maganin layi ne.
Gaskiya ne. To.
Sannan mutum da lokacin shi ya ƙyale shi.
Shamsu, daga nan barin nan zamu yi, ina ga Legas zamu. Kuma Legas ki nan nan gehe za mu tsaya.
Oh. Na'am.
Duk da na so in tambaye ka cikin yaran a shi dogon mamman ba ka sa shi ciki?
A ba sa shi.
Ogere ciki.
A ba sa shi ciki.
Bai da damben da shi ka taimaka ma autan mamman.
Ai completely duk wanda ya ci da wane da wane nake dambe banyi da wane da wane an samu matsala ai. Yanzu waye babban rival ɗin autan mamman?
A garkuwar Cindo.
To bai dambe da shi. Ka san taso ta haɗa nan an ka hana.
An ka hana.
To gaskiya shi ban kawo shi.
Taw.
Na sanya na san nan garin. Na san akwai lokaci wanda ya yi dambe sosai wanda kamar ko Sangwam lokacin da ya zo nan da ina kallon shi, wanda nake gani cikin wanda ke iya takurar da shi shine dogon mamman, kuma an yi.
An yi ƙwarai da
To amma duk tun da yake zaɓen da wani da sannan kuma wata ran ka tsauke gare ma bari in gaya ma. Ka tsauke gare shi sosai. Nan da nan ya karaya.
Shamsu, Bahagon Tabara ya harhaɗo.
Na'am.
Ya riƙe Ogere, shi kwamce wanga, shi kwamce wanga, ya rarrace wanga, ya make wanga. To dai an aika an ɗauko Alasan. Alasan ya sauka Ogere. Yau za su yi dambe na kuɗi ₦1,000 ko 100 ne?
Na'am.
Ko 200 da shi da Bahagon Tabara.
Na'am.
Shamsu, ya kake ganin damben Bahagon Tabara yanzu da ya farfaɗo ya zama da shi da Alasan?
Wallahi har yanzu bai kai ba. Har yanzu bai kai ba.
Shi Bahagon Tabara?
Bai kai ba.
Confidence ɗin fa Bahagon Tabara ya ƙaru, Shamsu.
Bai kai ba. Bai kai ba, har yanzu bai kai ba wallahi.
Bai kai ba?
Bai kai ba.
Me yasa kace bai kai ba?
Saboda bai kai ba.
Me a hasashen ka garan yau?
Bahagon Tabara. Idan men shi, bayan da za ka duba. Za ka ga a kamar shi tactics ɗin ben shi ƙwara ɗaya ne. Don Bahagon Tabara ko haƙarƙari bai ma. Shi abin da kawai yake nema ya je kuma hannun nan fau ya wuce da kai.
Ka taso ya samu fuskar kai
To kuma ba a yi ma'ana sa haka.
Ba a yi ma Alasan haka. Sannan kuma yana da katsawa kan Alasan.
Shi Bahagon Tabara?
Ai sun zo nan garin, shi ya zo ne bayan ya gama alwashin shi. Idanuwan shi yana ganin Alasan. Ya tsorata. Ba zan manta ba, rana aka ce mai wansa yake ma aka da dinan zai aka ce in yayi dambe da Alasan shi za a bige. Insha Allah ya ɗaura hannu yana banyewa ya kai su 10. Da ƙarshe dai babu yadda ya zo aka shigo cikin fili, wanda na san yana yi dambe kamar guguwa na ga an kai shi bayan hili wurin sunawa. Can sai da aka kai can cikin lungun nan. Wallahi mai kyau kwara ɗayan kai mai hakari.
Gaskiya ne.
To idan dai har tabbas tabbas ba da babu taɓa ne, to bai kai ba.
Kana ganin jarumtar shi, amma dai in ya canza bisa ga yadda yake, yana iya wani abu?
To shi dambe ba za ka iya cewa mutum ba zai iya ba, saboda Bahagon Tabara, kamar misali zan iya cewa duk wani abu da ake buƙata yana da shi. Idan dai har ya canza, zuciyar shi na da ƙarfi irin yadda ake buƙatuwa ɗin nan, ba ka zo ka nemi shawarar wani ɗan na gehen ɗan ɗan ku ba, ko kuma wanda akwai lokacin da makallat abokanan ɗan ma suna tsorata mutum.
Gaskiya ne.
Shawara kan, amma in dai har zuciyar shi za ta dawo yadda take akan haka kuma ya je akan haka, to wannan komai na ya faruwa. Kuma hasashe na ni dai na bashi kashi 30 ne, na ba sa Alasan 70.
To, dambe dai ɗaki da duhu ne, kuma mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haihuwa ba sai an kwamsa. Shamsu, nan za mu dakata cikin wannan shiri. Duk da na ga yaƙin matasa na Sokoto ya kai inda ya kai yanzu, ta ɓaci.
Akwai wata magana da
Kisa aka yi babu dare ba rana.
Akwai magana da so cikin minti, cikin sakan.
To ka yi ta in dai ba mai yawa ba ce.
Akwai wani bawan Allah da ake kira Abdul.
Abdul?
Eh.
No play na Dutsen Ma?
A'a.
To.
Wannan wanne. To da shi da abokan.